Ashe maganar ta girma.
Ashe maganar ta girma.
Maker Productions.
Maganar ta girma.
Kamfaninmu na ɗab'i tare da zamani ya kasance. Bahaushiya International Limited, ashe maganar ta girma.
Kamfanin mai na ɗab'i tare da zamani ya kasance. Bahaushiya International Limited, ashe maganar ta girma. Kamfanin mai na ɗab'i tare da zamani ya kasance. Bahaushiya International Limited, ashe maganar ta girma. Ashe maganar ta girma.
Assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa da ku a wannan lokaci. Har ila yau muna nan a ci gaba da karanta muku littafin nan mai suna Isuhu Magini, wanda yake mallaki ne ga Sadiya Sidi Sa'id Inkiya Sidiya. Idan wannan shine zuwan ku na farko channel ɗinmu mai suna Kundin Bahaushiya, kada ku manta da danna mana subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawar sanarwa, wanda zai dinga sanar da ku da zarar mun ɗaura sababbin shirye-shiryenmu. Farin cikin ku shine namu, mun gode. Idan mai sauraro bai manta ba, mun kwana ne a inda muka ji cewa Dije na cewa, "Wai ni mutuniya ta kina sanya ni nishaɗi alƙur'an. Yanzu dai ki tashi mu je." Izawaka ta ce, "Babu shirin da zan yi tunda ba shahada za na ansowa ba. Mayafi kawai zan yafa." Dije na dariya ta ce, "To na dai ji, tashi mu je." Nan Izawaka ta yafa mayafinta suka ranta ya sai police station. Hajiya Fatu na ganin su ta ce, "Wai gaskiya kam kun daɗe." Izawaka ta ce, "Kin san garin yadda yake Hajiya. Gosulo ne ya riƙe mu." Hajiya ta yi murmushi ta ce, "To shi kenan dai, tunda kun zo yanzu ai an gode wa Allah." Izawaka ta ce, "Ai ya zama dole mutum ya gode Allah ko a bakin kura yake." Abin ya so ya ba Hajiya dariya, amma ta basar tare da cewa, "Mazajen matan nan sun zo, yanzu haka suna ofis ɗin DPO, shine nace ban sanya za a yi ba." Izaka ta ce, "Ki bari idan mun je ni zan yi magana." Dije ta ce, "To me zaki ce ne Izawaka?" Izaka ta ce, "Ban gane mi zan ce ba. Ana rasa magana hala a bakin kuturu ne dama." Dije ta ce, "To ai na ga nan ofishin 'yan sanda ne." Izaka ta ce, "Kan kuturun uba, to idan ofishin ministan man fetur ne ma fa, ina abin da ya dame ni? Ke ni fa babu inda zan shiga ban hito ba da izinin Allah. Idan ko ana zama ƙarƙashin ƙasa tsaf zan shiga in hito." Dije ta ce, "Da kyau mutuniyata, wato kin aje gona kin ɗau noman kuɗi." Izaka ta ce, "Yo kika sani ko idan na shiga ƙarƙashin ƙasa amin sarauniyar lu'ulu'un gidan zuma?" Suka kwashe da dariya. Hajiya Fatu ta ce, "Kai Izawaka, baki da dama." Izaka ta ce, "To Hajiya, wa ke ganin dama ya ƙi damawa sai mara rabo wanda abun bai dama ba." Hajiya ta ce, "To shikenan. Yanzu dai mu ƙarasa ciki." Daga haka suka ƙarasa ofis ɗin DPO. Hajiya ta fara zama, sannan ita ma Izawaka ta ja kujera ɗaya ta zauna, Dije kuma ta zauna kan benci. Suka gaisa da DPO. Sannan ɗaya daga cikin mazajen matan hayi mai suna Lado ya ce, "Ranka ya daɗe, da wa za mu yi magana ne?" Izaka ta ce, "Menene na hanzari ɗan agulla? Da farko dai matan ku sun ci bashin banki. An yi an yi su biya sun ƙi biya. Yanzu haka magana da nake maka babban kotun Najeriya ta san da magana. Ta kuma sa jami'an tsaro su lalubo matan ku duk inda suke. Hukuncin wanda ya ci bashin banki kuma ɗaya ne bai kai biyu ba. Ko dai a rataye mutum ko kuma a harbe shi. Idan an musu mai sauƙi shine za su yi zaman fursuna na tsawon shekaru 35." Maganganun Izawa ƙayyayyen matuƙar gigita mazajen matan hayi. Dukkansu suka haɗa baki suna ba ta haƙuri akan dan Allah ta taimake su kar a kashe musu mata. Izawaka ta ƙara ɓata fuska tare da cewa, "Ai duk maganar haƙuri bata mata su ba. Maganar ku tattaro musu kuɗin su ne a biya banki bashinta. Sannan sai mu roƙi kotu akan ta bada belin su." Lado ya ce, "Wallahi ko nawa ne za mu biya, amma a taimaka kar a raba mu da matanmu." Izawaka ta dubi Hajiya ta ce, "Hajiya, ki fiddo takardun lissahin a karanto musu su ji." Hajiya ta ciro takardar da ta ba DPO, nan DPO ta hito takardar ta ba ma DPO. Nan DPO ya shiga karanto musu bashikan da ake bin matansu. Ɗaya daga cikinsu mai suna Ado ya ce, "Amma ranka ya daɗe, wannan kuɗin ai yayi yawa." Izaka ta ce, "Kana ina lokacin da matarka ta ci bashi?"
Wa ya sani ma ko tare kun ka ci kuɗin? Ado ya fara rantsa-rantsa yana cewa wallahi Allah ban san ta ci ba, kuma bata yi shawara da ni ba da za ta ci. Izaka ta ce ranka ya daɗe, ina ga idan ba su shirya ba kawai a zuba matansu a motar shanu a aika su kotun birni a yanke musu hukunci. Daga nan sai ku je ku ɗauko gawawwakinsu. Haka ya muku ai. Lado ya ce a'a, ba za a yi haka ba Hajiya, wallahi za mu biya. Nan mazajen suka shiga har haɗa kuɗaɗen aka tattara aka ba Hajiya Fatu. Sai murna take yi har da guntun hawayenta. Ado ya ce to ranka ya daɗe, yanzu za mu iya tafiya da matanmu? Izaka ta ce a haba, da wuri haka? Ai aƙalla ba a ƙasar ba sai sun kwana 7 a ruhe, sannan gobe su gane kuskurensu. Mazajen su suka haɗa baki suka dinga bata haƙuri, kowa sai ƙorafi yake mata. Wannan ya ce suna da yara a gida, wancan ya ce kaza. Nan dai aka yi maganar beli, sannan Hajiya ta sallami DPO suka wuce gidanta. Sai hira suke a mota irin yadda Izaka ta jajirce bakin rai bakin fama, ta murje ido ta dinga busawa mazan hayi rashin arziki. Gidan Hajiya Fatu suka nufa. Suna isa Hajiya ta ce to Izawaka me za a kawo? Akwai tuwo da miya, akwai shinkafa. Izaka ta ce tuwo kuma Hajiya ana zaune kalau? Cabɗi. Allah kare wai ɗan duba ya ga mutuwa. Ina malahin shinkafar da babu a gida. Hajiya ta yi dariya ta ce to bari a kawo muku. Nan ta sa aka kawo musu abinci ya ji namomi da abin sha mai sanyi, suka ci suka sha hani'an. Wani sanyin AC ne ke ratsa su. Izaka ta ƙara warware zani tare da ajiye mayafi ta ce kan ubancan, wato masu layya na cin nama. Dija ta ce ke dai bari kawai, Allah ya bamu murama. Sai da suka huta sosai Hajiya ta fito. Izawaka ta ce za su tafi. Nan Hajiya Fatu ta ɗauko 10,000 ta ba Izawaka da turare da kuma turmin atamfa, sannan ta ba Dije 5,000 tare da sabulu. Sannan ta yi musu godiya. Nan Dije ta shiga yin godiya har za su fita. Izawaka ta dawo. Hajiya na zaune kan kushin ta ce Hajiya ki wa Allah idan akwai lemon roban nan mai sanyi ki ɗan ƙara min guda. Hajiya ta yi murmushi don ita har ga Allah diramar Izawaka na matuƙar burge ta. Ta ce akwai Izawaka, bari a ɗauko miki. Dije sai tokarar da take yi. Izaka ta ce a'a walla baki hana ni cin abin arziki. Idan ni ci yau gobe wa zai bani. Dan Hajiya ta sa aka ɗauko mata roba 3 na lemu mai sanyi. Izaka ta karɓa tana godiya. Tun ba su fita ba ta buɗe ɗaya ta kai baki. Wani irin sanyi ne ya ratsa mata zuciya. Ta ce wai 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 Allah. Daɗi yayi billahi lazi. Babu wanda bai son daɗi sai wanda bai samu ba. Ku tunan mu ci can Hajiya. Hajiya Fatu ta ce kai Izawaka, ai ko lahira muna fatar mu ci. Suka sa dariya. Daga haka suka baro gidan. A hanya Dije ke cewa Izawaka ki bani roba ɗaya mana. Izaka ta ce dan munafukar da ya hana ki buɗe baki ki ce a baki shi zai hana in baki ko da marfi guda balle roba guda. Ki ala dole gayu. Dije ta ce wallahi kunya nike ji. Izaka ta ce na ci kunya na kora da ruwan roba. Ai yanzu sai ki koma gida ki sha ruwan tukunya. Daga haka suka ƙarasa gida, kowacce ta wuce gidanta. Da yamma Izawaka na zaune sai ga Isuhu ya shigo. Ashe labari ya kai mishi Izawaka ta je hayi ta sa an kamo matan hayi an kulle su. A tsakar ɗaki ya hango ta ta ware ƙafa tana lissafin kuɗi. Isuhu ya fara mata faɗa yana mata tashin hankali. In ban da jahilci da rashin hankali, wai ki je ki rashin mutunci a biya ki, yanzu ke kina ganin dacewa kenan. Izawaka wallahi ki shiga hankalinki, ki sake hali, don wannan sam ba halayyar, sam ba hanyar aljanna kika ɗauko ba, shashasha mara aiki da lissafi. Izawaka bata tanka shi ba sai daga kuɗinta ta yi sama tana musu tawai haɗi da 'yan waƙe-waƙenta. Da abun wani gara abuna, dan abuna zai min rana ni ɗaya adda gumin daɗi na. Ran Isuhu ya ƙara ɓaci ya ce, oh, ina miki magana kina waƙa, wato ga mahaukaci. Izawaka ta ce, babba ma kuwa lamba ɗaya. Ka gani, kar ka so ka tayar min da hankali wallahi, don yau raina wasai. Ke Aliya, zo ki siyo mana nama mu ci. Isuhu ya ce, na san matakin da zan ɗaukar miki. Ba za ki mai da ni ɗan iska ba, ni nake auren ki ba ke kike aure na ba. Izaka ta ce, ko ma dai ɗan guguwa za ka kira kanka, wannan kai ka biyo, kai ka jiyo wa kanka kuma.
Mataki kuma ka daɗe baka ɗauka ba. Ƙarshen abin ɗaya ne bai kai biyu ba, ka ce saki na za ka yi. To wallahi wannan ƙaddararren auren, Allahn da ya ɗauro shi shi kaɗai ya isa ya warware shi, babu saki babu yaji. Auren zobe kenan. Kwafa Isuhu yayi yana cewa za ki gani. Ta ce in ga alkhairin Allah. Fu ya fice kamar zai tashi sama. Izaka ta ce ka fi jirgi tashi, ruwa izo har da matuƙa jirgi. Washe gari da safe Meramu ta je ta samu Isuhu a ɗaki yana lissafin kuɗin hatsi. Ta ce Isuhu, cike da masifa ya ce menene kuma, ya aka yi? Meramu ta ce kai bawan Allah kwantas, ni ba kuɗinka ya kawo ni ba. Sai a lokacin Isuhu ya ɗan saki fuskar shi da ya ji ba zancen kuɗi bane ya kawo ta. Ya ce to ina ji. Ta ce dama maganar masannan ne. Kana dai gani an yi maka magana ka gyara masannan kaƙi, gashi nan yanzu yana neman ya rufta. Isuhu ya ce to ya rufta mana, sai menene kuma? Idan gyaran banza ne ke ki je ki gyara mana. Meramu ta ce ni Allah bai ɗora min ba, kai da Allah ya ɗora muwa shi yasa nake maka tini. Ya ce to ba yanzu ba sai na samu kuɗi, don kin san dai wannan aikin na kuɗi ne. Meramu ta ce kai kenan kullun kirawa kai babu, wallahi ka ji tsoron Allah. Allah ya baka, maimakon ka gode masa shine kake masa butulci. Isuhu ya ce dan Allah idan ke kike bani daga yau karki sake bani, sha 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 kawai. Talla malama ni ki fice min ki bar min ɗaki na, kullum burin ku shine ku kassara mutum. Meramu ta ce to ai shi kenan, Allah ya ganar da kai. Isu ya ja wani guntun tsaki tare da cewa sai ki ai kanki ake ji. Ɗakin Izawaka Meramu ta nufa ta ɗaga labule tare da cewa Izawaka fa kina ciki ne? Izawaka da ke kamce-kamcen ɗaki ta ce ina ciki, a raso mana kika tsaya daga waje sai ka ce kaya ni a ɗakin. Ba dan Meramu ta so ba ta shiga, don kishin da ke cinta shekara da shekaru shine har yanzu a ƙahon ranta. Shiga ta yi ta ce Izawaka nayi nayi da Isuwa akan ya gyara ban ɗakin can amma yaƙi, gashi yanzu har ban ɗakin na nema ya rufta. Yanzu haka ma daga ɗakin shi nake, sai ce min yayi ni in je in gyara, shi ba zai gyara ba. Ke ki je ki mai magana ko Allah zai sa ya ji naki. Izawaka ta ce yo ai wannan zancen banza zancen wofi ne. Ki gyara saboda gidanki ne ko kauki Allah ya ɗora wa gyaran ban ɗakin. Meramu ta mera baki tare da cewa ni ma haka dai na gaya masa. Izawaka ta ce ai shi bakar magana ta zame masa rigar gado, idan bai ba hankalin shi ba zai kwanta ba. Ni ba zan mai magana ba dan na san ba da arziki za mu kwashi ba, amma bari na san yadda zan yi da shi. In ce burin shi shine ya ga shaddan ya gama rubtawa, kuma ai ba wayyo ni kaɗai ba, wayyo mu duka. Mu je ki gani. A tare suka fito. Izawaka ta je ta lalubo shebur ta shiga ban ɗakin. Tana zuwa ta ɗaga shebur ɗin nan ta buga, ta ɗaga shebur ɗin nan bugu ɗaya ta yi masa sai da ƙofar ta fita. Sannan ta fara sarar tsakiyar shaddan har sai da ta rusga. Ta fito duk ta yi gumi, ta aje shebur ɗin inda ta ɗauko shi ta ce yanzu ai kin ga idan bai gyara dan Allah ba zai gyara dan banza. Ki bari kar ki gaya mai sai idan ya zo shiga ya gane wa idon shi. Meram da ke ƙofar ɗakin ta tace hakan ma yayi daidai tunda ya ce shi bai san arziki ba. Daga haka kowace ta shige wata ɗakin ta. Bayan Isu ya gama kirgan kuɗi ya fito ya sunkuri buta zai je ban ɗaki. Bai ƙarasa ba ya ga ƙofar a ajiye a ƙasa. Ya ƙarasa yana faɗin kai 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 kai, garin ya haka ta faru? Waye ya cire ƙofar ban ɗakin nan dan tsiya da mugunta? Ko ba kwa ji na ne? Izawaka ta fito da kwanukan wanke-wanke a hannunta ta je ta ajiye. Ta bi ta gaban shi ta ɗau bokiti za ta ɗibo ruwa ba tare da ta ce masa uffan ba. Wannan abu ya ƙara kular da Isuhu, rai a ɓace ya ce ba ku ji ina tambayar me ya samu ban ɗakin nan bane kuka yi banza da ni kamar ba ku ji ba? Nan ma shiru Izawaka bata tanka masa ba. Ya ce ke ba kya ji na ne? Izawaka da ke jan ruwa a rijiya ta ɗan ɗago tare da cewa wai magana kake? Isuhu ya ce a'a waƙa nake yi. Wannan ai rainin wayo ne, wato tunda na ce ba zan gyara ba shine a'a bari ku ƙarasa ban ɗakin. Miramu ta fito tana cewa to wai wa kake tunanin zai saukar da ƙofar ban ɗakin nan da gangan? Sai ka ce ba mu da hankali. Isuhu ya ce wani hankalin dama gare ku? Wallahi ba ku da amfani a gidan nan, ba ku da aiki sai dai ku ci ku yi kashi, aikin kenan. Izawaka dai ta yi dariya ba tare da ta ce komai ba ta ci gaba da aikin gabanta. Isuhu ya ci gaba da cewa kuma wallahi ba zan gyara ba, duk ma yadda za ku yi sai dai ku yi.
Daga haka ya yadda butar hannun shi ya fice. Izawaka ta yi ƙyacci tare da cewa, hargowar ka ta banza, ban ɗaki kuma wajibi ya zama maka ka gyara shi, kuma alƙur'anin Allah ka fasa min buta sai ka biya ni, wani zaka nuna wa tijara? Allah na tuba. Meramu ta yi sagaga tare da cewa, kin ga fa ya fice, ba da alamar gyara ban ɗakin nan. Izaka ta ce, kash, ke kaure akwai gaggawa sai ka ce mutuwa. Ki bari ki ga jafa'in da zan mishi. Yaro ta kwala wa kira, ta ce aje a kira mata Sufiyanu. Mintuna 10 sai ga Sufiyanu ya yi sallama ya shigo. Izaka ta ce, yauwa Sufiyanu, dan Allah ban ɗakin mu ne ya samu matsala, shi na nika so. Shi na an ka gaya wa Isuhu, ya ce a kira ka ka gani. Sufiyanu ya ce, to bari in duba in gani. Daga nan ya leƙa ban ɗakin ya gani ya ce, wai amma fa ta rusga da yawa, ba ƙaramin aiki za a yi ba. Izaka ta ce, wannan ba damuwa ba ne, kai dai kawai ka yi aikinka. Isuhun ne ya ce a gaya maka idan ka duba ka yi mana gyaran da ko da nan da shekara 10 ba zai sake lalacewa ba. Ya kuma ce ka yi lissafin ko nawa ne, idan kun gama aikin sai ya biya. Sufiyanu ya ce wannan ba zai gagara ba, yanzu zan je kasuwa in yi siyayya duk abin da ya kamata, kafin in dawo zan turo yara na su fara kwashe ƙasar ban ɗakin. Izaka ta ce yo ai shi kenan. Daga haka Sufiyanu ya fice. Meramu ta zaro ido tare da cewa, Izawaka, kina ganin kuwa ba a yi masa shishigi ba, kar fa ya zo ya ƙi biyan kuɗin nan. Meramu ta ce idan shiga masa hanci ne da ƙudundune ba shishigi ba, na riga na aiwatar. Kuɗi kuwa ya biya, ya gama biya. Idan tafe yake masifa da jidali na take masa baya. Yo kuma me za a fasa, tsufa ko mutuwa? Meramu ta ce ba ɗaya. Izaka ta ce to ai sai ki zuba ido ki kallo, shine naki. Meramu ta ce to shikenan. Daga haka ta shigewar ta ɗaki. Izaka kuma ta fiddo gyaɗanta da take saidawa ta baza buhu tana fecewa. Ranar wuni aka yi gyara musu banɗaki, duk da ba a samu damar gamawa ba dole sai washe gari. Da Isuhu ya zo ya ga ana kai kawo gyaran banɗaki ya ce, uban waye ya kira a yi wannan aikin? Zaka ta ce ni ce nan na sa a yi. Sai Isuhu ya fara washe baki a tunanin shi ko kyauta Izawaka ta sa a yi aikin. Ya ce to to to, ai sai ki ce min aikin Allah kike yi. Izawaka ta ce haka fa, wanda ban saba yi tun baya ba ba. Isuhu ya ce to ai haka ake so, Allah ya ba da lada. Ba tare da Izawaka ta tsawaita ba ta ce amin. Nan fa Isuhu ya shiga wagar baki ala dole ya ga banza. Bayan azahar aka gama gyaran ban ɗakin, Sufiyanu ya ce mun gama aiki. Izaka ta ce nawa ne kuɗin aikin? Sufiyanu ya ce gabaki ɗaya kuɗin sun kama 26,875. Kai tsaye Izawaka ta nufa ɗakin Isuhu na soro ta shiga binciken inda za ta ga kuɗi. Kusan sai da ta bincike ko ina bata ga kuɗi ba, kamar an ce ta ɗaga gadon karen da ke ɗakin. Ai fa sai ga kuɗi ta gani dami dami an kulle a leda an ajiye. Nan ta zaro 30,000 ta fito. Ta cire 27,000 ta ba Sufiyanu kuɗin aikin shi. Ya ce to bari in baki canji. Izaka ta ce a'a, ba sai ka ba da canji ba, ka riƙe. Cike da jin daɗi Sufiyanu ya ce kai amma na gode sosai, Allah ya saka da alkhairi. Izaka ta ce ka gode wa Allah, ai muke da godiya. Daga nan ya musu sallama ya yi tafiyar shi. Meramu sai mamaki take yi, shin Izawaka ce ta biya kuɗin ko kuwa Isuhu ne ya biya? Gashi bata sa ran Isuhu zai biya kuɗin cikin daɗin rai ba. Uwa uba kuma a ce Izawaka ce ta biya kuɗin aikin. Meramu ta ce turƙa shi, shakka babu akwai wata a ƙasa, amma ga mu gani wai an yi wa ya mugun miji. Bayan fitar Sufiyanu, Izawaka ta ƙwala wa Aliya kira ta ce ki zo ki je min kasuwa wurin Ila mai nama, ki ce na ce baki naman miya na 1,000. Wanga dubu guda kuma ki biyo kiyo min siyayyar kayan miya alayyahu. Aliya ta washe baki tana cewa babar mu ki ce yau taushe za mu sha. Izaka ta ce taushen gaske ma kuwa, Allah ya isa. Ke dai maza ki je inda na aike ki. Aliya ta ce babar mu ki ce yau taushe za mu sha. Izaka ta ce taushen gaske ma kuwa na Allah ya isa.
Ke dai maza ki je inda na aike ki, kar ki tsaya in yi in ɗora, kar in yi daren sanwa. Saura kuma ki yo min shirme, wallahi in ci kan ubanki. Aliya ta ce yanzu zan dawo ai. Daga nan ta fita zuwa kasuwa, ita kuma Izawaka ta fara haɗa hadar ɗaura kirki. Ranar Sisi bata ce Isuhu ya bata ba, bata kuma jira ya kawo cefane ba, don dama kullum da rigima ake ansar cefane a wurin shi. Izawaka ta ishiri ishiri ta mulka tuwon masarar ta da miyar taushe, tuwon da bata tankaɗe ba, amma ranar saboda miyan taushe sai da Izawaka ta ɓata lokaci ta yi tankaɗe. Yara sai murna suke yi yau za su sha miyar taushe. Abba ɗan Izawaka ya ce wai yaushe rabonmu da shan miyar taushe fa tun bikin babar su Idi da ta haifi Tukur. Gashi yanzu Tukur har ya iya tahiya. Nasiru ɗan Meramu kuma ya ce kai har ma ka sha a bikin Tukur. Alƙur'an rabona da shan miyan taushe tun ƙaramar sallah ta baran bara da muka dawo Idi mai gari ya ce mu je gidan shi mu ci abinci. Haka dai yaran suka dinga lissafe-lissafe. Bayan magariba Izawaka ta gama girki ta kwashe wa kowa nashi, ta cire wa Isuhu naman shi ta zuba mai cikin miya, sannan ta kwashe sauran a tire ta kasa, kowa ya kwashi nashi. Bayan isha'i Isuhu ya dawo daga masallaci ya aiko a ɗaukar masa abinci. Abba ya zo ya ce babar mu wai in ji babanmu in ɗauko masa abinci. Izawaka ta ce je ka zan kai masa. Abba ya ce babar mu cewa ya fa in ɗauko masa. Izaka ta ce zaka ɓace min daga gani ko sai na dandaki ki a tarin buhun ubanka. Hege kana fama da talƙon kai kamar bayan tsohuwar ƙwarya. Abba ya fice yana gunguni. Izaka ta ɗauki abincin da kanta ta je ta kai masa daidai lokacin da yake cire rigar shi yar shara. Ta yi sallama tare da aje tiran abincin. Fuskar nan ta Isuhu a cikurkuɗe ya zo ya zauna ya buɗe kwanon zai fara cin abinci. Haba ganin miyan taushe da tsinken namomi latsa-latsa ya saki fuska yana cewa kai kai wannan irin gara haka. Izawaka ta yi dariya tare da cewa ai idan ka ji ana gara sai gidan amarya, sai dai ko ka ce raɓa shi. Isu ya sake wage baki tare da cewa wannan haka yake matata, wannan irin raɓa shi haka. Ya ƙarasa maganan yana kai hannu zai fara cin abincin. Izawaka ta riƙe masa hannu. Isu ya ɗago ya ce ya kuma haka? Izawaka ta ce ka manta da na shigo ko sallama baka amsa min ba. Isuhu ya ɗauka ko wani abun ne. Jin haka yasa ya kece da dariya tare da cewa banda abinki ina mai jin yunwa ina amsa sallama, ke dai kauce nan ki ga yadda ake yi. Izawaka ita ma ta sheƙe da dariya tare da kau da kai gefe ta ce ɗan buhu da rabi ci kuɗinka ka more. Isuhu da ke sharɓan tuwo yana sambatu ya ce me kika ce? Izaka ta ce na ce a ci abinci lafiya, Allah ya kau da hatsarin maƙoshi. Isuhu ya ce waton Izawaka in gaya miki bana masara ta yi kyau. Wannan irin masara idan ana samun tuwon shi ba kaɗan ba mutum zai yi lafiya. Gashi ya tafi da miyar. Kai amma dai Allah ya biya ki da gidan aljanna, shi yasa nake ƙara son ki a koda yaushe. Nake kuma roƙon Allah da ya tashi ka faɗa ta a aljanna ga tawa ga taki. Izaka ta ce ko ma baka ce ba tare za a tashe mu. Ya ce yanzu da mata da yawa na koyi da halayyar ki yaushe za a samu matsala a gidan aure. Izaka ta ce yaushe kuwa, kai dai ci tuwo ka gama. Isuhu ya ce wallahi tuwon ne ji nake kamar ina cin alkama har ba na so ya ƙare. Izaka ta ce haba kai dai ci tuwo Isuhu nawa. Isuhu ya sheƙe dariya yana cewa naki ke kaɗai kuwa, daga ke ba ƙari da yardar Allah. Izaka ta sake cewa kai dai ci tuwo tun yana maka daɗi kafin garɗin da kake ji ya koma ɗaci. To masu sauraro bari mu kwana a nan sai wani shirin idan Allah ya kai mu. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.